Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allah za mu kawo muku zazzafan raddi zuwa ga wani matashin malamin Wahabiya Salafiya Izala wanda ake kiransa da suna Ahmad Talba, wato Al-Ilmu Zinatul Fata, abokin su Alkanawi Izala, inda shi wannan matashin malami ya fito ya faɗi wasu maganganu a kan Sheikh Dr. Shatima Almiskin Maiduguri. In Allah ya yarda ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don warware wannan maganganu da shi Talba Al'ilmu Zinatul Fata abokinsa Alkanawi ya yi ɗinnan kan maganganun Dr. Shatima Almiskin, ba don komai ba don a warware, don a bayyana wa mutane gaskiya insha Allahu, wanda ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Dr. Shatima Almiskin wato Gwani Abubakar zai gabatar yanzu. A yi sauraro da kallo lafiya.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu sauraron mu da masu kallon mu a daidai wannan lokaci, muna yi wa kowa fatan alkhairi a daidai wannan rana mai albarka, rana ta Alhamis na yau a cikin wata mai albarka, wata na farko na sabon shekara, a cikin kwana, ina da kwana 10 ko insha Allahu, a cikin kwana na 11 yau muke ciki. Za mu yi takaitaccen raddi da kuma warware ƙarairayi da kuma jahilci na wannan yaro Ahmad Talba da ya yi a kan maganganu da malamai suka faɗa, ya yi rashin ladabi da kuma jahilcinsa, ya nuna tsaraicinsa da kuma jahilcinsa a bayyane. Domin ɗalibi na ilimi wanda yake neman ilimi, ƙanƙanin ɗalibin ilimi ya san matsayinsa a cikin ilimi, ba komai yake ba, fanko ne, jahili ne kawai, ya sa riga ne na malanta yake ta wahalar da kansa da kuma jahilai 'yan uwansa. Daman shi 'yan izala yawancinsu yaransu jahilai, malamansu ma ba malamai na gaskiya ba ne, malaman kame-kame ne. Amma mu muke wayantar da kan al'umma ne saboda su san gaskiya. Ba zai yiwu su faɗi shubuhohi, su faɗi ƙarairaye, su faɗi shiririta, mu bar su suna ta yawo da shi a sunan cewar shi ne addini, shi ne ilimi. Dole mu fito mu bayyana wa 'yan uwa, ko da ya kasance akwai wanda za su samu gaskiya ko kuma wanda za su samu dalili su samu su shirya, su shiryu, to dole mu mu faɗe sa, kuma mu faɗi ƙa'idan abun, mu faɗi hukuncinsa. In ya so su su yi aiki ko kuma su yadda, amma dai za mu ba su wuka da nama da inda maganar take da kuma littafin da lafazi. In sun ga dama su je su bincika su samu su yadda ko kuma kada su yadda, wannan ya rage musu. Amma mu ne mu riga mun sauke hakkin da yake kanmu ko kuma nauyin da yake kanmu. Magana na farko shine ya yi maganar akan istiwa'i, ma'ana ar-rahmanu alal arshi istawa, Allah suke tabbatar da cewar bi ma'anar istiqrar, yadda malamai sun kore wannan lafazin da cewar wannan kafirci ne, duk wanda yake akidar wannan. Har ma an kawo maganar Ibn Hajar al-Asqalani da cewar duk wanda yake kan akida ta istiwa bi ma'anar istiqrar kafirci ne, ma'ana shi kafiri ne, akida ta tajsimi. Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi maganar, amma duk da haka Shi ya yadda da wannan aƙidar da cewar bi ma'anar istiqrar, har ma yana i'tiradi, ma'ana yana jayayya akan cewar Ibn Hajar bai faɗa wannan magana ba. Har yana rantse fa, wai ya rantse, har yana rantsuwa fa wai babu inda Ibn Hajar ya ce wanda ya ce aƙida ta cewar al-istiwa'u, ma'ana istiwa bi ma'anar istaqarra, da cewar kafirci ko wannan aƙidar ɓaci, ma'ana wai na aƙidar mummuna, wai babu inda Ibn Hajar ya faɗa. Kaga ƙarya ne. Na farko baka san Ibn Hajar al-Asqalani ba, baka san maganganunsa ba, baka leƙa littattafansa ka gani a cikin wannan matsalar da kuma wannan babin ba, amma kana yanke masa hukuncin akan cewar bai faɗi cewar wanda ya ce aƙida ta cewar bi ma'anar istaqarra abin ar-rahmanu ala arshi stawa bi ma'anar istaqarra, da cewar wannan aƙida ce mummuna, wai babu inda Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi wannan magana. To kaga yadda suke raina wa mutane hankali, yadda yake raina wa mutane hankali. Shi na farko kai jahili ne, na biyu baka san abu ba sai ka yi sa baki akan abin da baka sani ba. Ya kamata idan abin baka sani ba ka fito ka ce wannan abin da aka faɗa ban fahimce shi ba, ina ne inda malamai suka faɗa, ko kuma ina ne Ibn Hajar ya faɗi wannan maganar. Ka nemi maganar, ka nemi dalili, a baka wannan wajen, a baka shi a kyauta, a sanake zan baka wannan maganar da kuma inda Ibn Hajar ya faɗi wannan littafin. Duk zan faɗi, zan baka. Amma yanzu ka fito ka ce babu inda Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa, ga kuma akwai. Zan karanta maka yanzu yadda ya kawo maganganun malamai na Ahlus sunna, ya ce wannan aƙidar mummuna ce, aƙida ce batacce ne, ya faɗa a cikin littafinsa da cewar Fathul Bari, a cikin Fathul Bari, a cikin Kitabut Tauhid, a babin cewar wa kana arshuhu alma'i, sai ya kawo magana na Ibn Battal, ga nassin maganarsa, ka ce sai ga nassin maganarsa, ka fahimta, ka ɗauka wannan maganar dan Allah, ka ɗauka yanzu yanzu, ka buɗe Fathul Bari a cikin Kitabut Tauhidi a babi na cewa wa kana arshuhu alal ma'i, wajen ba da wannan bayanin na Ar-Rahmanu ala arshi stawa, sai yake ce mana kala Ibn al-Battal, Ibn Battal ya ce ga nassin maganar sa, ya ce ikhtalafa an-nas fil istiwa'il mazkuri huna, malamai sun samu saɓani wajen istiwa'i, ma'ana wajen istiwa'i da aka ambata da cewa wa kana arshuhu alal ma'i, ar-rahmanu ala arshi stawa kenan. Sai ya ce wa qalatil mujassimatu, kaga ya gamo ya kawo maganganun malamai mujassimawa da cewar ma'anahul istiqraru, wai da cewar ar-rahmanu ala arshi stawa din yana ya kasance ma'anahul istiqrar, maganar malamai mujassimawa ya kawo. Sai ya ce wa amma qaulul mujassimati fasidun aw fa fasidun, maganganu na malamai mujassimawa da suka fassara istiwa bi ma'anar istiqrar da cewa wannan aƙida ce mummuna, li'anna al-istiqrar min sifatil ajsam, ma'ana zama ɗin da kuka sani wannan siffofi ne na jiki da kuma na mutane. Yace fa yalzamu minhu al-hulul wat tanahi, duk inda ka ba wa mutum zama to lazimi ne zai zama masa farko da kuma ƙarshen sa. Yace wa huwa muhalun fi haqqillahi ta'ala, wannan an hana, ma'ana hananne ne, muhalun, ya ce muhalun fi haqqillahi ta'ala, wannan abun, wannan kasancewar da cewar istiwa'u bi ma'anar istiqrar, wannan ya ce hananne ne, kuma wannan aqida ce fasidi, wannan mujassimawa sun ɗauke shi. Yace wala'ikum bil mahlukat, istiwa bi ma'anar abin istiqrar ya kasance ya rataya ne ga halittu ba akan Allah ba, ma'ana wannan siffa ce ta halittu ba siffa ce ta Allah ba, istiqrar ɗin kenan. Wannan aqida ta mujassimawa, kuma Ibn Taymiyyah yana wannan aqidar, duk za mu zo maganar insha Allah one by one. Sai Ibn Hajar al-Asqalani ya tabbatar mana akan cewar istiqrar ɗin, ma'ana kasancewar zama da cewar Ar-Rahmanu al-Arshi stawa, in ka ɗauke shi da istiqrar, ya tabbatar mana wannan aqida ce ta mujassimawa. Na biyu kuma ya tabbatar mana wannan zahiri ne, wannan aƙida ce ta kafirci wanda malaman Ahlus sunna sun tabbata akan wannan aƙidar. Kuma al-Imam Qurtubi shi ma ya tabbatar a cikin Fathul Bari, ma'ana a cikin abin cikin tafsiri nasa na abin nan na cikin tafsiri na a cikin tafsir na Qurtubi, abin nan al-Imam Qurtubi ya dawo da cewar maganganu na malamai Da cewar istiwa ma'anahul istiqrar, wannan kafirci ne zahiri, magana ne abin malamai mujassimawa. Don haka in baka sani ba, ya kamata ka sani, Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo maganganun malamai ahlus sunna, ya tabbatar cewar duk wanda yake kan aƙida ta cewar Ar-Rahmanu alal arshi stawa bi ma'anar istiqrar, to shi kafiri ne, yana kan baci. Kace cewa babu duk musulunci wanda ya ce wannan ba na babu inda Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya dawo a cikin littafinsa da cewar ma'anahul istiqrar da cewar kafirci ne. Ga na kawo maka, in ka isa ka zo ka koyi wannan magana, ko kuma in ka isa ka zo mu zauna mu tabbatar cewa wannan maganar shin haka ne ko ba haka ba. Kuma a babin da yake tabbatar da akida ta Ibn Taymiyyah da cewar hawadis la awwala laha, kaga hawadis la awwala laha yafi ma muni akan cewar Ar-Rahman al-Arshi stawa bi ma'anar istiqrar din. Akidarsa ta hawadis la awwala laha kun bari duk a babin fa Ibn Hajar al-Asqalani yake magana, duk a wannan babin fa yake magana. Idan abin a cikin Kitabu Tauhid duk ya kawo maganganun wannan malaman, ya kawo magana na Ibn Hajar, abin na Ibn Taymiyyah da yake kan aqidarsa ta hawadis la awwala laha, ma'ana ba akwai halittun da ba su da farko, irin su abin al'arshi, irin su Lauhul Mahfuz, da cewar ba su da farko. Ya kawo wannan maganar, ya ce wannan ma aqidar mummuna ce, aqida ce ba ta ahlus sunna ba. Amma me yasa kuka bar wannan maganar, ba ku ɗauke shi ba? Me yasa? In babin ilimi kuke magana, in kuma a babin ilimi, in kuma a babin adalci ne kuke magana, ya kamata ku fito da duk inda wa'annan maganganun yake, ku fito ku yi tahalili a kansa. Kun ɓoye maganar Ibn Taymiyyah da cewar shi ya kasance akan kafirci, ya kasance akan aƙida ta tajsimi da kuma aƙida ta cewar halittu ba su da farko, hawadis la awwala. Kun bar wannan maganar sai kun ɗauki wa'insu maganganu da ya muku daɗi. Don haka ko kun ki ko kun so, Ibn Taymiyyah yana kan aƙida ta ɓace, aƙida ta mummuna. Na farko yana aƙidar ta mujassima, na biyu yana aƙidan ta cewar halittu ba su da farko, ma'ana ƙidamul alam. Duk wannan aƙida ce ta Ibn Taymiyyah, amma ba kwa fito ku tabbatar da wannan maganar. Kuma malamai musulunci su suka tabbatar, su suka rubuta a cikin littattafansu. Har Ibn Taymiyyah yake ce mana, abin Ibn Hajar al-Asqalani yake ce mana, wa hiya min mustashna il masail al mansubati li Ibn Taymiyyah. Yace wannan aqidar mafi munana ce, aqida ce mummuna ta Ibn Taymiyyah wanda ya kasance na hawadis la awwala. To me yasa kuka ɓoye? Kaga Ibn Taymiyyah ba zai yi wa Ibn Hajar al-Asqalani ba zai yi wa Ibn Taymiyyah ƙarya ba, ba zai dangana masa abin da bai faɗa ba. Shi malami ne,
hafizi ne,
khatimatul huffaz. Malaman musulunci sun tabbatar da cewa Ibn Hajar al-Asqalani malami ne kuma karbabbe ne, la fataha ba'da al-fatih. A cikin Fathul Bari ya tabbatar da cewar aqida ta Ibn Taymiyyah cewar hawadis la awwala laha, ta cewa wannan aqida ce mummuna ce, aqida ce ba ta ahlus sunna ba, aqida ce ba ta malaman musulunci ba, ba ta magabata ba. Amma ba ku dawo da wannan maganar ba, kun bar a cikin wannan nassin babi. Dan haka ba adalci kuke magana ba. In maganar adalci ne, ya kamata in izala ba za ku faɗi wannan maganar ba. To yanzu kuke cewa yanzu kuke tafiya kuke ɗaukowa maganganu wanda Shehu Tijjani idan ya kawo ta hikaya, ma'ana misali maganar da hanyar da aka samu Salatul Fati na Muhammadu Bakari, kuka dangana wa abin nan Shehu Tijjani, kuka yi masa hukunci, kuka jagule a cikin maganganunsa. Yanzu ku ashe ba kwa jin daɗi ne ku ɗauki maganganu na malamai, na wa'insu malamai musulunci, ku dangana musu abin da ba su faɗa ba? Amma idan an faɗi maganganu na malaman ku wanda ya kasance shi ne hakan yake, kuma malamai sun ba da shaidar akan cewar hakan ne, amma wannan ma ku ba kwa jin daɗi. Ku da kuke je kuke ɗaukar maganganu wanda ba a faɗa ma ba, kuke ɗaukan kage kuke haɗawa ma, ku ba a ce muku kun yi kage ba, ba a ba ku wannan siffa ta cewar maƙaryata ba, wai ku kuke je kuke ɗaukar wa'insu maganganu na malamai, wai ake ce muku wai ku an dangana muku abin da akidar ku bai tabbata ba, ko kuma akidar ku bai nuna ba. Ibn Taymiyyah nan, ko kun ki ko kun so fa, ya riga fa ya zama ya faɗi a cikin aƙida. In aƙida ce, Ibn Taymiyyah zero ne fa. In ta babin aƙida ce aka zo, a mujassima yana da hannu, A cikin ƙidamul alam yana da hannu dumu-dumu a cikin maganganunsa, har littafi yake rubutawa. Yanzu sharhun nuzul ɗin nan ka zo ka tabbatar mu wannan maganar da yake kawowa, hujjojin da yake kawowa musulunci ne. Akwai malamai magabata da suka dawo da hakan. Don haka ka zo mu zauna da kai. Na farko, kai Ahmad Talba, nake maka tahaddi, tahaddin da nake maka, in ka isa kafin wuni yau, kafin nan da ƙarfe 9 na dare, in ka isa ka amsa gayyata, ka amsa gayyatar zama na ni da kai mu zauna mu warware akan wa'innan matsaloli, mu warware, mu yi fashin baki, mu yi magana a cikin ilimi, mu yi magana a cikin adalci, wanda duniya za ta fahimci cewar kowa yana yin gaskiya ne ko kuma kowa yana faɗin da abin da yake ganin na daman na ra'ayinsa. Amma kawai bayan fage kuke cewa wannan ƙarya ne. Akwai maƙaryaci da ya kai ka, maƙaryaci, maha'inci. Ba ka ɗaukan maganganu na malamai ka tabbatar da abin da suka faɗa, sai ka zaƙulo wa'yansu abubuwa ka nuna cewar kai ne ka fahimci maganganunsa. Yanzu ka ce Ibnu Hajar al-Asqalani bai dawo da wannan magana da cewar duk wanda yake kan Ar-Rahman al-Arshi sawa bi ma'anar istiqarra ba, bi ma'anar istaqarra, wannan mutumin ya kasance kafiri ne, yana kan aqida ta ɓaci. Kace babu, gashi nan na kawo maka, na tabbatar maka. Yace wannan fasid ne, da cewar amma qaulul mujassimati fa fasidun li'anna al-istiqrara min sifatil ajsam fayalzamu minhu al-hulul wa tanahi wa huwa muhalun fi haqqi Allah wa la'ikum bil mahluq aw bil mahluqat. Ga maganar Ibn Hajar al-Asqalani, ga kuma maganar al-Imam Qurtubi a cikin tafsirinsa, bayan ya dawo ayan Allah subhanahu wa ta'ala da cewar huwa allazi anzala alaykal kitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Sai Ibnu abin sai al-Imam Qurtubi yake ba mu bayani akan cewar muttabi'u mutashabih mutashabiha abin mutashabih la yahlu. Yace muttabi'ul mutashabihi, wa'inda suke bin ayoyi na mutashabihat, ma'ana ayoyi na mutashabiha. Gashi na ji ka ce ka ajiye lambar WhatsApp don kira, gani nan. A abin nan al'ilmu zinatul fata, ina ga shine Ahmad Talba. Ni ba zan so na yi jayayya da kai a cikin waya na ce gashi ga ka, kai ma ka ce gashi, ni ma na ce gani ba. A adalci, tun da kana saurara na kuma ka ganni ina karatu a kanka, ya kamata idan ilimi kake bagana, idan adalci, ko kuma idan kana so ka fahimtar da mabiyanka da kuma wanda suke sauraron ka akan abin da kake faɗa gaskiya ne, yanzu yanzu ni na neme ka muƙabala kafin wuni na yau, kafin rana ya faɗi, ka ajiye, ka sa rana kamar yadda ka sa rana a baya, baka zauna ba, baka zauna da ni ba, ka gudu. Yau ma dan Allah ka ajiye lokaci. Ni ba zan so mu yi waya da kai, kai ma ka yi magana, ni ma ne magana, ba za mu samu sa abin nan, ba za mu samu fahimta ba. Tun da ka saurare ni, yanzu yanzu dan Allah ka ajiye, zan ajiye lamba na na kira. Yanzu in na tashi za mu yi magana da kai, za mu yi posting, ko kuma yanzu za mu yi magana akan cewa yaushe za mu yi muƙabala. Tun da kana saurara na, yanzu yanzu ka ajiye lokacin da za mu yi muƙabala akan wannan matsalar in ka isa. Wannan shine abin da nake so na yi maka bayani, domin na ga ka ce in ajiye lambar kirana. A wannan ni na ajiye, ko yanzu ni in abin nan, ko yanzu in kana da lokaci mu zauna da kai, wani time, a wani shafi za mu zo mu zauna, duniya za ta kalle mu, ba matsala insha Allah. Na ga ka ce za ka ajiye yanzu ko a eh, na ajiye kafin waye, kafin mana, kafin rana ya faɗi, ka ajiye kai lokaci kawai. Ni ba ni da time, kowane time da ka zaɓa ni shine time ɗina. Ka ajiye ko yaushe, ni yanzu a shirye nake ko yaushe. Tunda har ka ce za mu ajiye lokaci, gashi nan ka saurare ni yanzu, dan Allah ya sa lokaci. Ƴan uwa, ku saurare shi, yana gashi nan yana magana akan comment. Yanzu ya sa lokaci da kuma shafin da za mu zauna da shi akan wannan matsalar mu yi magana a kansa. Ni na yadda yanzu yanzu. Saboda haka tunda har ma ka fahimci ko kuma kana saurara na, yauwa, ina da lokaci, ka ajiye yanzu, ina da lokaci. To ni ma ina da lokaci. Abin da za mu yi yanzu shine a wani shafi ne za mu zauna mu yi magana, a wani shafi.
A wani shafi za mu zauna mu yi maganar? Ka zaɓi shafin da kake so. Ka zaɓi shafin da kake so mu zauna da kai. Kuma shafi ne wanda za mu zauna kowa zai kalle mu. Yauwa, ka ajiye lokacin da za mu zauna. Aha. A lambar kira ɗin ai in na kira za mu yi, bari ina zuwa. Bari ina zuwa, bari in samu wani waya. Bari in ɗauki waya sai mu ajiye lokaci insha Allah. Yauwa, insha Allahu ga layin da za ka kira yanzu, sai mu ajiye lokacin da za mu zauna, mu ajiye inda za mu zauna, shine lambar 091 33 588 833, 091 33 5888 33. Wannan shine lambar da yanzu za ka kira da za mu ajiye lokacin da za mu zauna. Lambar waya da za ka kira na yanzu shine 081 33 5888 33. Shi Ahmad nake so ya kira, da yanzu za mu ajiye time ɗin da za mu zauna mu yi muƙabala da kuma shafin da insha Allahu ‘yan uwa za su bibiye mu don warware wayannan matsaloli. Aha, ina so dan Allah ka ɗauka lambar yanzu yanzu ka kira 091, Ahmad ma wanda nake nema, 091 33 5888 33. Ga lambar da na bayar, da Allah yanzu ka kira, ina so in saurare mu ba wa ‘yan uwa hakkinsu a daidai wannan lokaci insha Allahu da za a yi wannan muƙabalar insha Allahu. ‘Yan uwa, na ji yana ta ce in sa namba ko kuma in ba da namba da zai kira mu zo mu tattauna zaman muƙabalan da za a yi insha Allahu. Shi yasa yanzu nake ba shi namba ko kuma na ba shi namba, da Allah yanzu yanzu ya kira saboda mu yi magana domin mu ajiye lokaci. 091, yauwa, na ga wani ɗan uwa ma ya rubuta 33 5888 33. Aha, ina ga muryan ana ji ko? ‘Yan uwa suna jin muryan ko? Idan ana ji, da Allah a zana mana, ‘yan uwa da suke sauraron mu, 09133588833. Wannan shine lambar da za a kira yanzu. Musamman ma shi Ahmad, ina so yanzu yanzu ya kira saboda mutanen da suke sauraron mu su ji time ɗin da za a yi muƙabala, ma'ana ko yanzu ko dai za mu zauna mu kikkinsa mu zauna mu yi magana da inda za a yi. Yauwa, masha Allah. ‘Yan uwa suka ce suna jin murya, murya yana fitowa, alhamdulillah. Don haka ‘yan uwa, in kun ga lambar, da Allah ku ɗauka ku rubuta mashi ta comment saboda ya gani. Comment nashi muna so ku yi masa reply ta comment nasa, ku ɗauka lambar ku rubuta mashi, ‘yan uwa da suke so da yake neman lambar shi Ahmad ɗin, 091 33588833. Yauwa. Saboda daɗinsa ma ya kamata mu zauna mu yi muƙabalar saboda kowa ya fahimta. Daɗinsa ma na so yau a yi muƙabalar nan tunda har ka ce a ajiye lokaci ko yanzu. Wallahi wa rabbul Ka'aba, A shirye nake yanzu yanzu. In dai za a samu shafin da za a zauna kowa a bashi talk time a yi magana, yanzu yanzu nake so a yi wannan muƙabalar. Yanzu yanzu. Ga time na bayar, ga lokaci, don Allah ya zo ya ɗauka ya kira. Ku rubuta mashi a reply na comment nasa da yi saboda ya gani. Kada mu ɓata lokaci. Karatun da nake ma insha Allahu zan tattara shi gaba ɗaya. In mun zauna a wajen muƙabalar sai mu fito da dalilan mu yi magana. Na janye wayansu kawo dalilan ma saboda mu zauna mu yi muƙabalar da duniyar za ta kalla da kuma 'yan uwa za su ɗauka amfani a cikin wannan muƙabalar ko kuma za ta tantance. Shi yasa nake ce ya zo ya ɗauka namban ya kira saboda mu yi magana. Layina a buɗe yake fa, layina a buɗe yake, don Allah ya ɗauka ya kira. Gashi layin a buɗe yake kuma na bani namba saboda a zauna a fahimta da mu duk musulmai ne. Yawa, masha Allah, ina ga ya kira. Wa alaikum salam.
Arama bojin bare kamare.
A bojin wani mazina ta bojin ya, insha Allah.
Bojin ba, kam shi mara no ya bojin ba.
A awwa da wani shiro bojin ba yin shiro zan diyen de. Wani mazina ta da bojin ta magana network nan da ya kutu da wani yin yiri zime da wani shi bojin ma janyi. Insha Allah bojin tunda kan mazina ta bojin shi. Masha Allah. Ba za mu ce ba zai kira ba saboda ai shi ya san alkawari kuma ya san duniya ya saurare shi, ya ce a bada lamba kuma ya ga an gani, ai zai kira insha Allah. Ya kira sai a yi magana, a san lokacin da za a ajiye, a san yaushe za a yi muƙabalar, a san wani time za a yi insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.
Yawa, kana tare da Ahmad Mahmud Ahmad Al-Ilmu Zatul Fata.
Masha Allah, Ahmad, masha Allah.
Yawa, na zauna, na ga ka zauna kana magana akan darasin da na yi jiya.
Ai, masha Allah.
To malamin ka ya ce wai Ibn Hajar Al-Asqalani ya ce duk wanda ya fassara al-istiwa da al-istiqrar kafiri ne.
Masha Allah.
Imam Qurtubi ma ya ce duk wanda ya fara al-istiwa da ya fassara da shi da istiqrar kafiri ne.
Masha Allah.
Sannan kuma ya ce Ibn Taymiyyah ya ce ya kawo magana hadisin nan da ya kauro hadisi ya ce maudu'i ne na Ibn Jauzi, kuma ya ce ma'ana sahih wa ana ukiru bihi.
Na'am, masha Allah.
To da wanne zaka fara?
Na farko, zaman muƙabalar yaushe ne za a yi?
Yalla bai karka bi dogon zango, ga ni na zo don muƙabala.
A'a, Ba dogon zango ba, ba dogon zango ba.
Ba wani zama
Ka saurare ni, ka bani, ka saurare ni, sai ka saurare ni malam. Yanzu shine abin da yasa bana so mu yi waya din, saboda zai shiga abin nan wayansu da mujadala akan cewar ga kai ma kaza. In mun zauna muƙabala, mun zauna face to face, an ba mu time, kai ma kana da hakkin ka yi magana, ni ma ina da hakkin da, amma wannan calling nan, ni wannan calling ɗin nan ba shine buƙata na ba. Buƙata na mu yi mu warware matsaloli gaba ɗaya duniya tana kallo, saboda ba abu ne na wannan time ba, ba abu ne na wannan ƙanƙanin lokaci ba.
Duniya tana ji, zan baka lokaci isasshe ka faɗi abin da kake suka faɗa kan abin da na faɗa guda uku nan.
In mun zauna mu yi magana mana, in mun zauna mu yi magana, Malam Ahmad, kada hankalinka ya tashi.
Kar ka bi dogon zango da
A'a, dogon zango ba kai ne kace duk wani ɗan miskiniya in ya isa ya zo ya abin nan ku zauna ya warware ba? Me yasa ba za ka aje ba?
Wa ya kira yanzu? Ba ni na kira ba.
A'a, kai ka kira, shi yasa nake ce ana ganin ka kai ma a feje, kai ma kana magana, ni ma ina magana, sai mu yi magana.
Ka samu lokaci har ka zo ka zauna, ka sa kyamara a gaban ka.
A wannan ba shine ba. Kaga lokacin da ka ce ma, lokacin da ka nemi ka yi magana ka ce za ka yi calling, na ce muƙabala ne nake so da kai saboda matsalolin ba kaɗan ba ne. In mun zauna mu warware mu fayyace, kowa yana gani a bashi dama. Yanzu wannan kai ma ba za ka saurare ni ba, ni ma ba zan saurare ka ba, amma in an zauna a muƙabalar.
Zan saurare ka, na baka minti 15.
To ta ya zan haska za ka haska?
A'a, ba kar ka samu damuwa, kar ka samu damuwa, kai ka haska.
To abin da nake so da kai, tun da kace kana da lokaci ko? Ni ma ina da lokaci, dan Allah a nemi shafi yanzu a yi. A nemi shafi ko Sarki Zaki, yanzu zan kira Sarki Zaki ko wanda kake so ko waye.
Tsaya, kai ka san baro na shafin Sarki Zaki.
To mu zauna a Isha FM, mu zauna a Isha FM, mu zauna a Isha FM din.
Ka tsaya tukuna. Ni suna na Ahmad Mahmud Ahmad, ni da Al-Ilmu Zinatul Fata nake magana.
Masha Allah.
Hoton da ka aza nawa ne, ni ne nake magana.
Ƙwarai kuwa.
Kowa wanda yake bin mu a wannan lokacin da wanda zai kai muryan gare shi ya san ni nake magana.
Kowa haka yake gani ka.
Tun da ka zauna a kan kuskuren da nake shehun ka yayi, malamin ka yayi, kura kurai babu a littafi. Yanzu dan baka dama minti 15 kai sukuwa. Hasko littafin duniya ka kalla, karanta gurin ka kalla, ni kuma in biya maka karatu.
Ai na ma karanta, na ma fara karantawa, na ga kai comment, na ce daman abin da nake so. Abin da ya sa ma na fara karatu saboda ko wala Allah ba za ka yarda mu yi zaman ba a lokacin. Shi yasa, amma tun da na gani har ka yi magana ka ce za mu yi. Ya kamata dan Allah Malam Ahmad mun fahimci ƴan uwa. Kaga mutane suna bin ka dan Allah. Suna so su saurare ka. Ni ma haka akwai mabiyana da suke ganin cewa abin da nake faɗa yana da gaskiya. Mu zauna mu haska musu.
Duk surutukan nan me zai hana ka biyo ne?
A'a, Ni wannan irin abin da kuke yaudaran mutane wajen calling da kaza kaza shine fa abin da ba zai, shine fa ba abin da ba za mu lamunta ba fa.
Duk surutukan nan.
Shine fa abin da ba za mu wannan mu ni ba na zauna dan shirme na yi calling ba. Kaga ƴan uwa, ya kashe waya. Me yasa ya kashe waya? Saboda ba a son a yi zaman muƙabala da shi. Wallahi billahi al'azim, ƴan uwa ku shaida. Ko yanzu ya ajiye lokaci, yanzu ƙarfe nawa? Ku gani, ƙarfe 11:30 da minti 8. Wallahi ko ƙarfe 12 aka yi sanarwa, duniya ta hango abin da muke yi, wallahi zan zauna da shi. Zan zauna mu yi muƙabala. Ina da littattafan, mu zauna mu nuna wa duniyar, mu nuna akan abin da muke yi. Amma ba zai yiwu ana ta yaudaran mutane wajen calling da sauransu ba. Wannan kira ne, kaga bai saurare ni ba. Ni na nuna cewar ban yadda mu yi irin abin nan kira irin haka, mu kase waya mu yi kaza ba. A mu zauna kowa ya nuna Ibn Hajar a ina ya faɗa, Ibn Taymiyyah a ina ya faɗa, karanta a karanta a fassara lafazi. Amma yaudaran da kuke yi wa mutane, kuke ɓatar da mutane, shi wannan ba zan lamunta ba. Don haka in dai gaskiya kake magana, ka ajiye lokaci. Kai kana neman muƙabala, jiya ka fito ka ce a zauna a yi muƙabala, to me yasa yanzu din kai kika sa lokacin muƙabalar? Ɗan uwa ku shaida, kaga wannan kiraye-kirayen, wallahi idan za mu kira, za mu yi calling ko wuri za mu yi, wallahi ba za a fahimci juna ba, kuma ba za a san gaskiyan ba. Shi ba za a gan shi ba, ni kuma za a gani. A zauna, shi ma a gan shi, ni ma a gani, a kawo maganar, a tura ga wanda zai sa ga inda wani ya tura, ga inda Malam Ahmad ya tura, ga inda Abubakar ya tura. A nuna wa duniya, a karanta, a fassara, a tashi, duniya ta yi hukunci. Amma yanzu kiran wannan ba shi, wannan shiririta ne, kowa zai iya kira. Kai ma kana da daman ka kira, shi ma yana da daman ya kira, amma a zauna muƙabala, a san da wa da wa ake yin debate. Don haka ko ka tsorata guduwan fa wajen muƙabala, wallahi sai na sa ka ka zauna fa. Ko yau baka zauna ba, wallahi sai na sa ka ka zo muƙabalan nan, sai an yi. Sai ka zo muƙabalan nan, sai ka tabbatar da ƙarairayin da kake yi, yaudaran da kake wa jahilanka, ka tabbatar cewar gaskiya kake faɗa ko ƙarya ne. Don haka in uwa kun saurare shi, kun saurare shi yadda yake ta yaudaran mutane. Na ce ya ajiye lokaci. Ai da farko ma kace in baka lamban kira zaka kira, na ce zaka ajiye lokacin muƙabala in ka isa. In ka isa ka zauna da muƙabalar. Saboda ya san cewa in ya zauna muƙabala ba zai taɓa fitowa ya ce shi malami ba ne. Wallahi billahi al'azim. In ya zauna ya yi muƙabala, mun yi muƙabala da ni da shi awa 1 ko zuwa awa 2, ba zai taɓa fito ya wannan shiriyin nasa, wannan haukan nasa ba. Ba zai taɓa fitowa ba, saboda zan ɗingili ƙaryansa da Ibn Taymiyyah da abubuwan da ya faɗa, waye ya faɗa? Yace da'afa Abul Qasim, Abul Qasim shine ya ce da'afa Abul Qasim din. Maganganu da dama sai mun zauna. Ina ya samu wa'annan abubuwan, ina ya tabbatar, amma sai an zauna.
Dan Allah ku sa ya zauna da ni, dan Allah, ko da awa ɗaya ne ko a rana ɗaya. Amma wai ka kira ayi waya, ai wannan shiri ta so nawa muke waya da kai? So nawa? So nawa ka kira ni, Malam Ahmad? So nawa ka kira ni mun yi waya da kai? Amma shin wannan wayan ta yi amfani ne? Ta yi amfani, amma me yasa ka ƙi zaman? Sirri, akwai sirri a zaman. In ba ku sani ba, akwai sirri a zama. Wallahi zan rantse muku, in zama ne ko zan je masallaci ko kuma kofan gidansa, in dai muna da tsaro, wallahi na yadda. Amma wai waya, calling waya, wannan hauka ne, wannan ba ilimi ba ne, wannan ba amana ba ne. Amma a zauna a tabbatar da abu. Kana gani na, ina ganin ka, a baka lokaci ko na minti 20, kai sukuwanka, kai maganganunka da kake so, a bani nima minti 10, ka ga cewa ko zan rusa ko ba zan rusa ba. Ko kuma in yi magana a minti 20, a baka minti 20, za ka rusa ko kuma ba za ka rusa ba. Wannan shine adalci. Tun da ka ki zauna, ka gudu, ka gudu, Malam Ahmad, har yanzu kana da time, har yanzu kana da time. Dan Allah ka fito ko a shafinka, ka fito ko a shafinka ka ce mu zauna, ka fito kai magana. Tunda na baku namba na, ga namba ta private da za a same ni, yan uwa. Lamba ta private da za a same ni shine 070, ko kuma shi zai ɗauka ya kira ni. Wannan ba namba ce, ba namba ne private ba, amma gashi zan ba sa namba na 070 34 633 785. Yawwa, don haka ‘yan uwa, batu ne na ilimi ake magana, batu ne na gaskiya ake magana, batu ne na a fahimta, a samu hanyar gaskiya, a samu dalili, a samu ainihin hujjar ina take muke yi. Ba wai batu ne yau ka faɗa, ni ma gobe na faɗa, gobe ya zauna ya faɗa, ni ma jibi na zauna ya faɗa, yau ni ma na faɗa. Wannan ba zai taɓa shigo ƙwaƙwalenmu ba. Idan ya isa ya zauna, ba shi lokaci. Ni na baku lokacin kowanne ma, ni na baka lokacin, ka zaɓi lokacin da kake so. Wa akhiru dawana alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ina fatan yan uwa sun ga abubuwan da yake wakana, sun ga inda abin ya dosa. Amma insha Allah za mu sake yin zaman. Sai ya zauna wannan muƙabalar, sai ka zauna, sai ka zauna wannan muƙabalar, sai ka zauna insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, zazzafan raddi kenan aka saurara daga bakin a Sheikh Gwani Abubakar, almajirin Sheikh Dr. Shatima Almiskin, wanda ya yi zuwa ga matashin malami abokinsa Alkanawi, wato Al'ilmu Zinatul Fata, akan wasu maganganu da ya fito ya yi kan Sheikh Dr. Shatima Almiskin, kamar yadda aka ji shi Sheikh Gwani Abubakar ya ba da amsa. Allah ya ɗaura mu akan hanya madaidaiciya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.